Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, masu kallo, kamar da kuke gani, ga mu tare da ɗaya daga cikin mahalarta wannan sallan Idi mai albarka, wannan farfajiya na masallaci mu na biyu da ke bayan kasuwan Jimeta, wanda zai bayyana mana sunan shi, sannan kuma ya bayyana mana murna da yake da shi da farin ciki ganin wannan rana mai albarka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Sunana Iliyasu Yusufu Dan Manya, hakimin Izala, shugaban marayu, uban marayu.
Allahu akbar.
Madalla, ina ɗaya daga cikin farin ciki da nake ciki yau da Allah ya nuna mini wannan rana, kuma za mu sauke idin babban sallah. Allah Ubangiji ya maimaita mana.
Na'am, to alhamdulillah, in ban manta ba, a sallan azumi mun tattauna, gashi kuma yau ma mun ƙara haɗuwa domin mu tattauna. A matsayinka na uba kuma mai sarauta na hakimin Izala, wani irin kira kake ma iyaye wurin ganin sun faɗakar da 'ya'yansu ko kuma sun ja kunne 'ya'yansu domin shiga wasu wurare da ake yin biki na bayan sallah, inda kuma wurare ne ba su dace ba?
Alal hakika dole ne iyaye mu zage dantse, mu tsaya tsayuwan daka domin gani mun tarbiyyantar da 'ya'yanmu addinin Islamiyya. Saboda haka dole ne mu tsaya mu ga me za mu yi. Kowane uwa, kowane uba ya tsaya ya duba ya ga ɗansa, da wanne yaro yake abota, da wanne yaro yake kwana. In ka ga yaro da ɗan wani, ka tambaye shi me ya kawo shi, me ya zo da shi, inda za ka gane cewa ɗanka yana da kyakkyawan tarbiyya kenan. Masha Allah.
To alhamdulillah, mai girma hakimin Izala, daga ƙarshe akwai shugabanninmu da suke bibiye mu a wannan shafi mai albarka, kuma suna ƙasar Saudiya, inda jiya suka gabatar da hawan Arfa, mu kuma muka yi azumi, muna fata Allah ya karɓa mana. Wani irin sako kake da shi gare su, wanda ina tunanin insha Allah yanzu kai tsaye suna kallon mu?
Na'am, ina matuƙar farin cikin gode wa Allah da Ubangiji Allah ya nuna mana wa rana, sannan iyayenmu, shugabanninmu, malamanmu suna ƙasar mai tsarki, kuma muna roƙonsu da addu'a da su tabbatar mana da sun taimaka mana da addu'a wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu, da Ubangijin Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a ƙasa.
Na'am. To alhamdulillah, muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi da.